Sai wanda yana son abu, yana son addini, amma ya jahilci abin, yana yi da jahilci, to irin su ne suka gane suke damuwa. Sannan ba zama ɗan wane ko jikan wane ko gidan wane ko gari kaza ko ƙasa kaza ba shi ba ne. Kai ƙoƙari ka sani. Kowa sai inda Dr. Ahmad Gumi ya fito, gidan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya fito. Kaga da zama ɗan wane ke sa kaza, ai da kaga bai kamata ya wannan. Da tashi gidan wane ke sa kaza, da kaga bai kamata ya wannan. Ka gani? Don haka kowa ya shiga taitayi wa addini shi. Musiba ce manzon Allah ya faɗi ta tuni cewa in zo kashe kashen duniya abin da zai faru ke. Annabi gaskiya yake yi. Don shi abubuwa suke tafiya a yadda ya faɗi su, don haka mutum shiga taitayi shi. Ya gaya masa sahabbai, ya ce ku yi gaugawa na ayyukan alkhairi, kowa ya saurayi abin da duk yake wani alkhairi ne. Gabanin fitina ta bayyana. Ya ce idan fitinan nan ta bayyana, to musulmi, mutum musulmi zai wayi gari yana mumini ya maraita yana kafiri. Mutum yana iya maraita yana mumini musulmi, annabi ce waye gari ya kafiri. Annabi ya ce mutum zai rinka sai da addinin shi da wani abin duniya. Kowa san ƙasar Iran su masu mutane take da kuɗi. Su kuɗi ba matsala su bace inda za ka yi musu aiki. To mai ƙoƙari, wannan magana ta nabi ta ce ke gaskata. Kuma mutum ya yi ƙoƙari ya samu ikhlasi, mutum ya kyautata niyya ta ga abin da yake yi. Idan mutum ba ya da manufa mai kyau a zuciyar shi, duk yadda zahirin ka aka ga kana birgewa, kana kaza da sauransu, daga ƙarshe za ka juye. Ganwo zai juye ne. Domin Allah yana tabbatarwa ne da karɓa ga masu ne, masu ikhlasi. To yana cikin abin da ke kawo mutum yana yi da ba da manufa mai kyau. To yau da gobe sai Allah ya bayyana mutum, sai mutane su gane shi. Allah maɗauki sarki ya sani. Don haka kowa ya lura, in dai za ka saurari karatun Dr. Ahmad Gumi, to kai musulmi ka saurara don jin gubar da za ta fito baki ne. Kar ka saurari karatu na wajen samun shirya, shi da kai ne babu shirya tare da shi. Ka dai saurare don ka ji irin gubar da ke fitowa a bakin shi kai masu kashe, ba don neman shirya gare shi. Kun sani shi ne wasu shekaru ya ce hadisai na Bukhari hadisan bola. Malaman sunan ƙasar da suka tashi wannan Ramadan, wannan shekarar, martani aka tafi da shi. Ce hadisan da aka kawo Bukhari ke magana ce duk bola, zuba su bola, hadisan bola. To kai Imam Bukhari mafi Sahih Bukhari mafi ingancin littafin da aka wallafa bayan ƙasa kaf littafai na duniya wanda aka wallafa, Bukhari shine nan. Sai ka ce wai hadisan bola ce. To ya ka lalace wannan ina za kaga kenan duk na kasa gare su mana bola, su suka cancanta su mana bola. Kaga ya wannan sai da malamai suka tasan mai aka darka kai, sannan ya yi shiru daga magana akan sa abin nan hadisan manzo Allah son ya shiga cikin sa hadisai ya yi ta abin da ya dama. Shi ne fa wanda ya sake dawa ya ce babu ba a yin azumin sittu Shawwal, ba sunna ba ce, ba a yi, bai tabbata ba, bidiya ne yin azumin sittu Shawwal. Sittu Shawwal ba wai mutumin da an malami ba, wanda ba malami ba kuma ɗan ƙauye ya san da sittu Shawwal, ya ce ba a yi. Kuma yana kuma jin wai shi dokta ne, ya je ya yi karatun usulul fiqh a Saudiya da digiri 3. Baka san abin da ake yi. Ai ko a Malikiyya ba kowane malami ya yi wannan magana ba, su ma da suka yi magana cewa suka yi Imamu Maliku ya karhanta don tsoron kada jahilai su ɗauki cewa watan Ramadana azumi 36 ake yi, azumin wata guda da kwana 6 ake yi. Ƙasa ƙasa tun daga Ishimawi aka fara magana azumi, ba mai kashi a shi tun daga nan kamar magana azumi zuwa sama. To ko nan abin da aka ce ke a wa kuri maliku, idan Maliku aka karanta manzo Allah ce me yadda mun da karanci ban Maliku, a Maliku aka yi muna. To shi Malikun baka ji da kai ne abin da ya faɗa ba? Yace babu wani ɗan adam face ana karɓar magana daga gare shi kuma ana maida mai martani in karɓa, ce illa ma abuci wanda kamar ya nuna kamar manzon Allah da cikin masallaci. Shi da kai ne Maliku ce ba wani ɗaya daga cikin mu Face ana karɓar magana ta kuma ana kin karɓa mai magana ta, ana mai da mutum ya ce banda manzon Allah. To manzon Allah ya faɗa hadisin su ta shawara ingantattu ne. Ko Maliku an raye yanzu ya ce ba a sita Shawwal makaruhi na, sai dai mu ce Allah ya gafarta mai nan ya yi kuskure. To ko a Malikiyya ma da ba ake, a Malikiyya ma kusa abin da ake yi. To yana tuna mana wannan shine Dr. Ahmad Gumi, shine mai wannan maganganu. Ka gani? Allah madaukakin sarki ya tsare mu kuma Allah ya sauka shi. Kuma muna roƙonka Allah madaukakin sarki, in yana da rabon shari'a, Allah ya shirya da shi. In bai da rabon shari'a, to ya Allah ka yi ma addinin ka da sunnar annabin ka da al'ummar musulunci maganin shi. Muna roƙonka Allah madaukakin sarki da sunayenka mafiya kyawu da sifofinka maɗaukaka da dukkanin sunaye da an kira ka da su kana karɓa, in an roƙe ka da su kana biyan buƙata.